Alaikum, lovers of love and believers in beautiful beginning. Welcome to another episode on Love Story Untold with MC Hafsi, a show where we dive into the beautiful, funny, and unpredictable stories that makes each couple unique. As always, I remain your host on this love journey. I am Hafsa Muhammad Ahmad. On today's episode, we'll be hearing from two amazing, beautiful, and sweet couple. They have my parents' names, so I call them Mamana and Babana. And this couple, they are the first couple ever that we have on this show. They are actually having their interview after they're married. I think they've been married for a week or 10 days, thereabouts. Yes. So we're going to have some juicy gist, fun. You can even see from how they're looking at each other, like, say things like that. Yeah. So, and you know what? I actually anchored their three events, their whole three events. So they're actually my super couple. And it's not the first time I'm doing event for the family. So you love clients like this. Now, clients sign family. So I'm ready to hear from them. Okay. So hello.
Hi.
Hi.
So how we're going to start this, love, love people, love us. You tell us your names, yes, and then I'll continue from there. So tell us your name, introduce yourselves.
Alright, you start.
I am Muhammad Alami Hayo.
I hereby Nafisa Shu'aib Mu'az.
Okay, these are my Mamana and Babana, Nafisa and Muhammad. We're going to hear their love story today. So today I'll tell you, forget that there's a camera over there. Just assume me and you guys are just gisting, you know? So how I'm going to do this, I'm going to ask you a couple of questions.
Okay.
And anyone who the question resonates with first would answer. If it's Ango, he will. If it's you, then you answer first. But either ways, both of you are going to answer the question, okay?
Okay.
So please feel free. Manta, there's a camera there, okay?
Okay.
So, Alhaji Ango, Babana, our first event, I asked you one question and then you were just dribbling and dribbling and dribbling. So I'm actually going to bring that question first again today. How did you guys meet?
What I've said before is true. Actually, ba mu san ya aka fara son juna ba. We just found ourselves loving each other because maybe akwai lokacin da ta tambaye ni, she asked me this question, "Yaushe ka fara sona?" I said, "Ban sani ba, ke yaushe ka fara sona?" Ta ce ba ta sani ba. Because you know there is this kind of shakuwa da za ka yi da mutum that za ka fara son shi ba ma ka san kana son shi, because ina ga iyayenmu ne suka ma fara fahimtar there's something between Muhammad and Nafisa that dukan ban fahimta ba sai duk daga baya, because I'm her favorite as always and will continue to be her favorite, and she's always my favorite.
Inshallah, inshallah.
So, you know, sometimes yadda za ka so favorites ɗinka ba za ka san ka faɗa soyayya ba. Ina da wani hali, idan mutum ya fara alaƙa da ni zai fara sona ba tare da sai da sona ba. So she's jealous about that. That's why take son, ba ta son ta ga wata kowaye a kusa da ni. Yeah, so wannan shi ne, but seriously ba mu san lokacin da muka fara soyayya ba. I
But like, haɗuwanku, how is it? Like, how is it that you guys know each other from the start?
We know each other since tun kafin a haife ta ma na san sunanta. So tun kafin a haife ta na san sunanta. So my dad ya san babanta tun, I think her dad said that since 19, is it 73?
Wow.
Yeah, 1973 ne, I think.
So your
Sorry, 1983. 1983.
So your parents have been friends for a long time.
Along, along.
Kuma like kai ma you know the family tun kafin a haife
Tun kafin a haife ta, I know the family.
A'a.
Yeah.
So and then aka haife ta ka ji sunanta.
Har sunanta na ji.
Sai kuma ka ta matarka.
Yawa, har ɗaukar ta na yi. Irin idan ta fito ƙofar gidansu na zo ganta ciki, kuma gida, kuma gida. Sai ka ta tafi a guje without knowing that ita za ta zama matata. So it's like tun tana yarinya I've been caring for her. Like, ina ba ta kulawa sosai tun tana yarinya. So haka.
So ga ta nan dai ta zama
Ta zama.
Ta girma ta zama matata.
So yanzu ni dai still, amma there has to be something. So when was it? Because I know that you've known her tun tana ƙarama. So definitely it wasn't tun tana ƙarama that you started to love her. You were caring for her as a sister, right? So when was it that you realized that, oh, and this caring for a sister has turned to something else?
Ita ce wadda nake shawara da ita in everything akan rayuwata, in every aspect of my life. So there is a time, so lokacin da nake gaya mata after mun shirya, mun ɓata lokacin, after mun shirya sai nake tambaya ta, like, on that day me ya faru, because I'm just curious to know. She said that a lokacin tana yin kwalliya ma. So there's a time that I called her, muna yin waya. So I was just telling her about my future, what I plan for my future. Nan gaba zan yi kaza, zan yi kaza. I want to do this, I want to do this. Kin gane?
Yeah.
I'm planning for my future. So a cikin future ɗin nawa sai ta ga bata cikin future. Sai ta ga bata cikin future ɗin. Yeah, she didn't tell me. So, and you know, and I'm overthinker.
Okay.
So I used to think abin da zai faru nan gaba, why, how will I tackle it the other. I was just busy telling her. Ina gaya mata ce kaza kaza zan yi kaza, I want to do this, nan da shekara kaza I want to become this, kaza kaza. Ta ce gaba ɗaya na gama wannan labarin babu Babu Nafisa a ciki.
Babu ita.
So na kawai sai dai tana mm, mm, mm. Haka muka gama wayan nan, she didn't say anything. So sai kuma abin ya fara zuwa mu. I just realized yarinyar nan, she's not happy with abin da na faɗa, because me, I'm busy happy, ina gaya mata abin da ya faru, kaza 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 kaza. Ma ina kuma bala'in jin daɗi ina ba ta labarin rayuwata. So you're saying mm, mm, mm. I said na kamar kin gaji ko kamar you want to do something or you are doing something. Eh, kafin in ce zan kashe fa.
Ta kashe.
Ta kashe. That thing, it really pains me sosai, sai mun ciwo. Har yau idan tuna yana mun ciwo, har yanzu yana mun ciwo ma faɗa miki.
Mama! You have to clean it. You have to redeem it.
Yeah, I have to definitely.
Yeah, you have to. Har yanzu.
So to tun daga lokaci I just say that, "A'a, ka ci damunta nake yi, ta zar ma rinka takura mata, the whole new Muhammad in zo na takura mata, so definitely zan fita harkata." So I used to call her idan zan yi bacci haka, because muna night call, late night calls. So ranar ba mu yi waya ba, na kasa bacci, na kasa ɗaukar wayan kira ta, ita ba ta kira. I don't know what happened a site ɗinta, shin ta yi bacci ko ba ta yi bacci ba? So I didn't call her. Na ƙyale ta one day, 2 days, 3 days. To na fara fawwala Ubangiji, but duk da a lokacin I realized cewa there's something emotional that is Yeah, that's happening between us.
More.
But a lokacin I realized cewa ina bala'in santa. So a lokacin ba ta kira ni ba. I didn't call her.
Wai tsaya, a lokacin da kuke wannan ba wai soyayya kuke yi
Ba soyayya muke ba, no, ba soyayya muke yi.
Gama, gama, ina da question miki.
So
An kai kwana 3, like, you guys didn't talk.
Yeah, we didn't talk. A hankali, a hankali, a hankali, a hankali. So a lokacin I started to engage myself in samu wasu 'yan matan in kula su. Wasu tuna inda zo na kula, kai, ba ta da hali irin Nafisa, I can't. Like, har ta zo ta na fahimci cewa, like, ba zan ma iya double dating ba, kuma ba zan ma iya son wata ba, ba zan iya saba da wata ba. Because I began, na fara, in ga na saba, daga na fara magana da wannan kawai sai in ga ma ni da kaina ma nake Yeah, haka, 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 haka.
Going away.
Har kawai na zo na setting mind ina fahimci kawai na haƙura. Da lokaci yayi, Mrs. Right will come. But seriously, Ah, you know my ego?
Ba? Ina ka fara bacci kenan.
Seriously. Definitely, definitely, because I become resilient to it. Na fara samun resilient to na zo na fara bacci, komai da komai zai wuce. Still, I didn't call her. I think 6 months ko?
What?
Yeah.
Almost 6 months.
Okay, before we continue with you, from when you started to call, Mama na, to kina ba kina bala'in san shi ne kika cewa a cikin future ɗin ba kya ciki ko, oh, what happened? Let me hear from you because he's been the one talking. Kina ta irin kallon shi, oh, haka ne? So now let me hear from you.
Actually, a lokacin I was like crushing, amma ba soyayya ba nake yi kawai.
Oh, nan so na ke yi.
Ina son ka? Okay.
So na take ta ki faɗa. Eh mana, so na take yi, ba wani magana crushing.
Yeah, because from the way that you were, you were not
Because dan crushing ne ai za ta ai at least that she will help me.
Respond, yes.
To amma lokacin me yasa ta kashe wayar?
Ai shi ne.
Eh?
Kashe wa kin ce crushing ne. Why did you kashe the waya?
Maybe mood ina ne.
A lokacin ta ce kwalliya ma take har sai da ta fasa. Is this the powder or me? Sai da ta fasa abu.
Faɗa mana me kika yi. Faɗa mana, na ji nashi labarin. Let me hear your own.
Like ba za a ce mai so ba, bai eh na ji ina dan son shi a lokacin kaɗan kaɗan. So ina son shi kaɗan kaɗan, he was gisting me, gashi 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 gashi, like tun ina son hira, ina jin hira, ina jin hira, ina jin daɗin hira. A'a, na ga dai ya kusa zuwa ƙarshe. Bai ce Nafisa ba, bai ce like zan na tsara mana kaza ba, ni da ke menene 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 menene. Ya ta bani labari. So after ya gama
Amma kin ji ya kira wata ne ko kuma kin ji ya ce zai aure ko Bai kawo mace ba, kawai dai nashi life without any.
A'a. Eh, yana ba da ni labari. So I was just listening. So bayan ya gama sai na hanging off wayan. After na yi hanging off wayan, abin ya dame ni, like to ya zan yi, in kira shi kai in kira shi mi settling ne ko kan mi settling? Idan muka yi settling zai ce na damu, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, but deep down I love him.
Ka faɗa. Ka ji ko?
Ah, I know, I know.
She said she was crushing. Now she said deep down, I love you.
I know.
I love him.
I know, I know.
Okay.
So sai the next day Ranan sai dai tunani tunani bacci ya sace ni, amma ba wai Yawwa da kaina in yi willing in yi bacci ba.
Kin bacci ke? Fully.
So the next day I was expecting his call. So bai kira ni ba. Shiru, lafiya, haushi ya ji ne ko menene? To shikenan, haushi ya ji.
Ya sani.
So why don't you call me a lokacin? Me yasa bai kira wani ba?
I don't know.
Za ki san kika bata min rai. She's supposed to call me ko?
To amma kai ne namiji ai kai suka gyara ji menene.
Haka haƙuri.
Tun ta kashe wayan ka san cewa there's a problem. Tunda ba ta kashe maka waya ba.
So like I'm just telling her abin da ya shafi future ɗina. So like wani laifi ne ba laifin da na aikata.
But at least as a man, as someone that you two are, but wait, sef, wait. Let me get somewhere.
Okay.
Ka je sunanta ka ɗauke ta kana kora ta cikin gida ko? To how comes from that time har kai fara magana a waya, har kai zama very close that you share your problems with her? Because that means, like, how comes like kuka shaku harka nan sosai sosai?
Wallahi, I don't know. I'm just happy, right? As always. She's my favorite as always.
Oh.
So like kawai haka nan zan je gidansu kawai saboda ita. Na sha zuwa gidansu sometimes sai irin 12 ma zan baro gidansu.
Duk ba so ya ba.
Duk ba sai yake ba.
Amma so iri na ne a ƙasa yake.
Even bayan faɗan nan ma na sha zuwa gidansu.
Amma baka ganin ta.
Na ganin ta mana. Tana shara the first day da na je. The first day da na je ranar bayan mun yi faɗa, I think after one month ne ko? An yi one month ba ma magana. So her mom ko da yaushe tana ganin muna magana ko da yaushe. Akwai wani ƙaninta Ahmad, shi ma ko da yaushe yana ganin muna magana da wani. To ranar da na je, I think kamar ni da maman mu je. Ni da maman mu ne? Ni da maman mu. Sai muka je gidan. Bayan mun je gidan sai muka irin muka gaisa haka, muna cikin magana haka da mamansa haka ana hira. Sai so lokacin da muka shiga, Nafisa tana sha. Ta ko kallon ta ban ba. Even her mom noticed cewa a'a, there's something wrong. Because ban tsaya na kalli Nafisa ba, ban tsaya ban irin wannan abu ma yawa duk ban yi ba. Ko irin I don't know, not definitely za ta gaida ni because za ta ce ina kwana, zan ce lafiya lau, na gajiya. Ki gane? Ko ina wuni, na gajiya, ce lafiya ko lafiya lau, ɗauke kai. Har aka gama, muka tafi. So da mata gama share kawai ta shiga kitchen ta kulle, ta kasa fitowa. So Ahmad was saying that Aunty Nafisa na kitchen. So ina kawar da magana, I don't want her mom to understand there is something.
Aunty Nafisa na kitchen. Can ce da mama sai to kai amma je ka ɗauko musu ruwa. Yeah, after that sometimes zan zo gidansu, ba zan ce na Nafisa ba.
So kawai
Kawai zai abin da kawai kawo ni gidansu kawai zai. Sometimes zan zo wajen babansu, sometimes zan zo mamansu, sometimes zan zo mu hira ma da kannanta.
Amma dai tsaya, kana ɗan zuwa saboda ka ganta? Faɗi gaskiya. Ka faɗi gaskiya. Kana ɗan zuwa don ka ɗan ganta, ka ɗan ganta. Faɗi gaskiya. Kun yi faɗa, you guys were fighting, but you just come to the house just so that you can see her and your mind will just cool off?
Ki daina kalla na mana.
Ni na kallon ka, faɗa mu ji.
Faɗi mana.
Actually, a lokacin sako na ya daina kai ni gidansu sai da ake na kai or something like that.
Yes.
But da lokacin da aka ce ka je gidan baban Shaibu kai kaza kai kaza, in ka je ka anso mun sabo a can. Seriously, duk abin da nake yi zan daina in je. And I'm so happy to sani ba. Idan kana sai ina farin ciki da je gidansu. Kuma na san ba da ita na je ba.
Don wani
I'm just happy. Na gidan ne yake fara faranta min rai idan je gidan ne yake jin daɗi. Yes, yeah. No. Idan je gidan kawai just seeing the house kaɗai yana faranta min rai kawai. Not seeing her.
Just seeing the house.
Ba fa ganin ta ne yake faranta min rai ba.
I know.
To idan je ba na ganin ta ma. Maybe sometimes tana sama.
So what about you?
Sako ne kawo da mana.
So me kawai ganin gidan kawai ke sa ka farin ciki?
Eh, kawai gidan ne ni yake faranta min rai. Idan naga gidan yana faranta min rai.
Gaskiya. So yanzu ka ce ba ku yi magana ba for almost 6 months ko? But at wannan time ɗin, you realized that you had feelings for her. Ke ma you realized that you had feelings for him. So who initiated the conversation back? And then how comes you start to tell her that you love her? How comes, like, what happened? After 6 months, you realized that kawai you couldn't find your woman. She is your missing rib, so you had to come back, or she had to come back. Who initiated the conversation back? How did you guys come back together?
I'm the one that comes first.
So after the whole 6 months, the ego don drop.
Yeah.
The ego don drop. Oh.
No, it's not the ego that drops.
Okay, what drop?
Like, my mom, ita ce ta haska mun, ta ce, "To kai Muhammad, kaga yanzu ya kamata a ce kai aure, it's time, and kana medical school yanzu ka kusa gamawa, and kana gamawa kuma maybe za ta yi wa ka tafi wani wajen kai karatu. So it's better a ce yanzu ka samu mace, because nan gaba idan ka ce sai nan gaba za ka samu mace, yanzu ne za ka samu mace da za su so ka saboda Allah, because you don't have nothing, you have nothing. A ƙarƙashin iyayenka ke ko amma aure iyayenka ya san gaba ka abinci na mace ba sana'a kake yi ba." So I said yes, and she said that idan kuma gama karatu kai ne za ka zama hot cake, kowace mace za ta ganka tana son ka, and duk macen da kace kuma kana so, definitely za ta ce eh.
With the fact that dama idan ka
ai likita ne, ai kin san nawa da likitoci suke
Gashi yanzu ma ka ga faɗa da an fara maka za a fara son ka. Ban san ka zama doctor.
So and maybe kuma ka zo, maybe kana gamawa wani opportunity ya zo ka ma bar ƙasar, idan ka bar ƙasar za ka samu macen da ta dace. So now is the right time da ya kamata kai kuma da kuma. I said to, sai to ya kake ganin Nafisa, na ga kamar kuna magana ko? I said yes. But nan da ka je baka me ya faru? I said ba komai. Kawai dai na ga kamar tana da saurayi ne. My mom said that ai ba ta da saurayi, yarinya ce ba ma ta fara soyayya ba. Ai wannan kowa ya ba ta da ita. I said
Wai kuna late night call, kai ka san kayanka.
Ba ruwanta wannan ko yatsa ka sa mata a baki ba ta ce Because ni duk da I know wace Nafisa ta, na san me, na san wace ce ta. So again sai ta yi wa baban magana, sai ta gaya, tana gaya wa baban ta ce ya because ina tunanin Nafisa da Muhammad akwai wani something kamar ne. I said, "Really?" Ya to shi kenan, ba ku ba zan ji daɗin haka. A lokacin my dad on that time, a lokacin babanmu ya kirawo, ya ɗauki waya ya kirawo babansu, zai tana Saudiya ko? Yana Saudiya. Ya kirawo shi yake cewa to ni fa na ba da Nafisa. Ya sai dakta duk abin da kai daidai ne. Like bai san wa aka bawa ba, bai san kawai, like ina gaya miki ne yanayin yadda friendship din suke.
Ni fa na Na ba da Nafisa.
Brothers kawai.
Ya ce ai ba abin da ba komai. Ce to na ba wa Muhammad. Sai ce to shikenan ai, because he knows me, mun zaman tare, na zauna a shagon shi, na yi komai da komai. Kin gane, ba wai irin sa na yi zama irin na yi zauna a matsayin yaron shi ma. To kin ga duk wani halayya ta ya sani.
Ya sani.
So and tun ina yaro, tun da aka haife ni ya sani. Na taso na tashi na gan shi tare da babanmu, and I think shi ne best friend da babanmu da na sani so far tun da har yanzu. So sai ke ce ba komai, Muhammad mutumin kirki ne, na san shi yaron arziki ne, bai da matsala. So after that sai ya ce to shi kenan. So it just happened. So ni kuma ganin cewa an yi haka, I called her. I said that kin yi magana da babanku? She said that no. Menene? Sai to shi No, ta aji ba.
A tana kiran ta ɗauka, wata ɗan jawo ka aji.
No, but the first call ba ta ɗaga ba. So the second call sai ta ɗaga. Sai ce bai ban magana ba. Sai ce to shikenan. An ce a parents sun fara wani tunani tunani akan mu da waye da waye da waye da waye da waye. Ya ce so kin san ba su a miki auren dole ko kuma a miki na dole, san iyayenki ba su miki auren dole, but at least mu magana man to man. So do you love me? Sai shiru. I said okay, to shikenan. Idan wannan question din yana da ce kina tare zaki iya zama da ni? She said no. Zuciyata.
Heartbreak.
The whole Muhammad.
Muhammad has been rejected. Hot cake has rejected.
My God. My God.
She said no. I said so. Like I have that this curiosity. I'm just curious to me yasa. Like ban haɗu bane ba ko kuma me Ko ban yi bane ba ko kuma is there anything da a'a, what up, to ina da bad habit ne?
Bane.
To tunda kin ga like ta san halina, she's my best friend, ta san halina gaba ɗaya, everything, duk wani haukana da wada da zan zo in juye mata. Definitely ta sani. Then I asked her to, is there any habits a cikin halayya na da wanda ba kya so ne? She said no. Sai na kashe wani shi, to shikenan. Sai ce sorry, kafin na sai ce to shikenan, yanzu idan na ce ba ku ke fa ba so nake ba, na ce to a gaya babanku to a ke fa ba so nake ba, idan ya kira ki ce Nafisa ke kina son mama, zaki ce a'a? Ta ce yes. Na ƙarshen gaba na faɗi. A sai to shikenan. A lokacin ko sai ce to shi I just give up.
To kai baka gaya mata cewa kana son ta ba?
No, I didn't tell her. Ta zan faɗa mata ta ce ta yi rejecting ina. Eh?
I reject you.
Rejected him.
You rejected me.
You rejected him plain.
So sai na ce to shikenan, insha Allah I'll make sure that kin auri wanda yake so. In dai ni ne, because ba so a ce ki aure ni ba kuma ba kya so na kuma in zo sha wahala.
Were you heartbroken?
No?
Were you heartbroken?
Sosai. Sosai. And deep down my heart, na sa raina cewa insha Allah I'll make her happy for that. And ko da ce ta kawo wani, idan har na ga ba na gari bane ba, I'll do all my things, all what it takes to do in hana wannan auren. And idan kuma na gari ne, insha Allah I'll be praying for her. Ba abin da sa raina, ce to shikenan ma nan kuma Allah ko ya bani ta gari. So I went and tell my mom, she said, ƙarya ne, Nafisa will never do that. So to shikenan. She said that ƙarya ne, Nafisa will never do that because to ita wa ta sani ta taɓa yin soyayya ne? Ita ba taɓa soyayya da kowa ba. While to ba taɓa soyayya da kowa ba. Don ban taɓa yin soyayya, sorry da ke ko? Ba kin taɓa soyayya da wani?
You know.
You know, I was asking you, asking want to know.
No, I'm
Ki taɓa soyayya da wani?
That was childish.
Childish love, irin na Islamiyya nan.
Childish love.
Oh, na tuna, ta bani labarin su. Ta bani labarin su. No, there are two.
Ai.
There are two. So, like, a lokacin sai childish love ɗin ne ya tuno mu, na tuno da shi. Yarinya da tun tana yarinya ta ɗan soyayya kaɗan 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 kaɗan.
Mama kai dai ta ƙi yadda.
So, abun ba ta yadda ba. So, after that, the next day, abin da ya hana ni bacci da yake da daddare muka asuba fari, I called her Again.
Again.
I said to Nafisa, na san cewa ba kya sona and Da Allah kina son ki faɗa min a ciki, is there anything a cikin halayya na da ba kya so, ko kuma akwai wani abu da yasa ba kya so na? Ta ce yes. I said, menene? In faɗa? She said that ban da caring and I'm not romantic.
So how comes you start to love him?
I said that, sai ce to shikenan. You know, kin san me yasa ce ban da caring? Throughout that 6 months ban kula ta ba. Ban mata magana, ban waye ba, so dan nati wannan care din da na bata a baya, it fades away.
Gaskiya.
I said to shikenan. Then is there any question I asked? Then I said to shikenan. Yanzu idan na gyara na dawo, I'm caring, I'm romantic, and shin zaki ci gaba da sona? She said no. I said to me dalili? Ta ce she lost interest on me. Said to shikenan. Then sai na kashe. Again I called again. I said to What of idan na zo na nuna miki soyayya sosai fiye da ba kya tunani?
Haƙura. Ka ki haƙura ne.
Yeah, ce fiye da ba kya tunani, I change everything, komai da komai na canja. I become perfect for you. Shin za ki so ni? Then she said that she will think about it.
Zan aji na wannan.
So, shikenan.
Na wannan aji.
So I called her. I said that. Then I called her. I think no, I didn't. I called her. Bayan na je makaranta na da I called her. Then sai ta ce ita tana karatu. Na ce to shi zan kira ki. Said that tomorrow. Tomorrow na kira ta. She picked. She said that za ta kira wani. So I think but kira ni, but the next day she called me. I said that idan na gyara fa? She said that za ta ƙara, za ta yi tunani. So tun daga lokacin muka ci gaba da
Sai kuka ci gaba da magana. I think you have answered two of my question. You made the first move, obviously.
Yeah.
You kept calling her.
Yeah.
So, da kuka gama shirya, you told her that you love her.
Yeah.
Ke ma kin je aji kafin ki ce you love him ko?
Yeah.
Kin je aji?
Eh, shine ai duk wannan long process din da aka bi.
Duka wannan wani long process da ba shi wahala.
Eh, but immediately ya ce yana sona, I reply him back that I love him too.
Okay, bayan ta zo ta yi sanyi kenan. Ta ce mata you love her. But you told her that you love her first. And then she answered.
Yeah.
A'a. Gaskiya amma kin ba shi wahala.
Ta bani wahala sosai.
So yanzu a Cikin halayen da ka sani tun tana yarinya har yanzu, like, what is the unique trait or habit that you like about her, that you love about her? And you too, you're going to answer some question.
Okay.
If I said I love something, she'll be doing it, doing it, doing it, doing it just to impress me tun tana yarinya har yanzu. Seriously, idan ta kawo ruwa, yadda ta yi serving ɗina, na ce, "Wow, wannan ya min daɗi." To insha Allah gobe shi zaki gani, jibi ma shi zaki gani. Har sai ta ƙara yin. To sometimes irin tana son ta ɗan ƙara yin wani style ɗin ta gani. Idan ta ga kuma ban ce ina son wani style, to ba za ta ƙara yi ba. I love that about her.
Oh. Ah, see, love. Yeah, when I told you they're married, we'll see, you know. Love is come marry. So you, what do you like about him?
How he used to pamper me. Like, actually, ba ni ce last born a gidanmu ba, but I used to feel like I'm the last born a gidanmu because the way he used to pamper me is different.
How does he pamper you? So you know you're not feeling like last born.
Yeah.
The person that is pampering is not in your house, but you're feeling like last born. Okay. Okay, that's good. So I'll ask you this first.
Okay.
What is it that he does that makes you smile anytime? In there he say murmushi. If once he does it, you must smile. You don't have any reason not to smile. What is it that he does that makes you smile?
When we make jokes or when he dress well
So he says that, yeah.
or when he come back from somewhere else and he hug me. No matter how angry I am, when he hugged me, I used to feel relief.
Love is sweet. What about you?
There's this particular shaky looks.
Hey, shaky looks.
Are you hearing that?
Seriously, duk lokaci, no matter how yadda raina ke ɓace, tun a da farko farko tana mun wannan, shikenan, because I'm a shy type, ko zan rufe ido na an gama.
Ki san glutes? A ɗan taso, mama na taso.
No, like involuntary take yi, ba haka nan ba ta yin shaka nan kawai.
Za ta yayi glutes.
Akwai lokacin da sa ta yi, but ta kasa yi.
Ɗan yi mata wani abu to yanzu za ta iya yi.
I used to do it without knowing.
No, tana yi ne ba tare da ta sani ba.
Ah,
It just comes kai haka nan kai.
ɗan ku try.
Try. Yi min magani. Ba shi bane ba.
We'll get it. Don't worry, we'll get it before we finish. So now this next question, now, one of your friends told me to ask you on the day we did the sweet soiree. But I told him he should wait on Wakili. This is your question, which I told you that dama, if I'm going to have the interview, it's definitely going to pop up. So I'm going, if this question is there, and then I'm using this opportunity to still bring back the question. This is Wakili's question to you. On that day, he said I should give you 3 minutes, but today I'm not giving you 3 minutes. We just want to know, how did you keep the love going and exciting and romantic like she wanted with all the care? How did you do that? That I think Wakili really wants to know.
Every day feels different. And there's one day that she said that, like, lokacin da soyayyar mu ta ƙare, how will you feel? Or shin shikenan zaka bar ni? Or will you marry another one else? I said no. I said that kin taba jin ranar yau na zo, gobe idan na zo kina jin cewa, like, kina iya tuna abin da ya faru gobe, ko kuma kina jin kawai farin cikin yau is different, na gobe is different, na jibi is different, na kullum is different? Sai that farin cikin kullum is different. Na ce to daga nan insha Allah till akhirah haka. And sometimes ina da wani abu, ina canja salon soyayyar mu because ban san a ce ko da yaushe abu ɗaya gare mu. Kin gane? Yau idan muka yi wannan, gobe za mu yi wannan daban, jibi za mu yi wannan, jibi za mu yi Ko da yaushe.
Dan ba mu saka ansa.
For example, yanzu a yau idan na kira ta, za ta yi akwai da Larabci za yi magana. Like dan tashi all loves things ɗina da wa da wa da wa da wa, ɗan yi wannan ɗan tunawa islamiyya da wa da wa, zan zauna ta Larabci, princess. Sometimes kuma Turanci, sometimes kuma Hausa haka. At least dai idan kana da abu, sometimes kawai zan ce, sometimes kawai even my dress zan canja mu. Sometimes kawai zan sa mata dogayen kaya, zan sa babbar riga, zan sa ƙananan kaya. Like ni ko a gida, like yanzu da muka yi aure, ba su ce ga specific kayan da Muhammad ya fi so ba, because kawai duk abin da naga zan ja attention ɗinta, zan yi attracting ɗinta haka. And even perfume, ko perfume ban sa guda ɗaya. Idan ma na sa perfume bata yi, sai bata yi percent ce, "Do you notice my scent change?" Ya ce, "Eh, haka ne." Ban ce to, but wanne ne fi daɗi da wancan da wannan? Ba zan ji wannan perfume ba to I'll never wait again. So har sometimes so za har a gidansa ana iya ganewa idan na zo, saboda because ko da yaushe kawai I used to change, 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 change abubuwa.
Men, learn from Muhammad. Dress for your woman. Smell nice for your woman. Change for your woman. It's not only the ladies that have to do the hard work of looking nice and looking good and smelling good and doing all the hard work. Also do it. Now see how Muhammad has already Nafisa. You see? Do it for a woman. Mana ya ce ku dinga yin ƙanshi. Ku dinga ta san ka da jallabiya da boxers ɗaya. Ba girma ba ne. Mama na ko?
Exactly.
A dinga mata kwalliya don Allah. So you, mun riga mun gama. Wakili, does that answer your question? Or is there more that you want to tell Wakili and our viewers?
I think that's all. Kawai shi ne kawai just change, ba ma tsaya abu ɗaya. Because ko da yaushe we believe that kullum ji muke kamar yau ne Amarcin ko yau ne ka fara soyayya.
Ko fara soyayya. Kwana nawa ne kuka yi auren? Kwana 10 ne fa, Muhammad?
Ya kwana 10 ba cikin tabbacin cewa jiya abin da ya fi jiya na, because ko da yaushe
Every day is different.
How long have you guys been together?
Every day.
Like the dating, not the yarinta. I know kun yi yarinta sosai, but
Dating yaushe? One year?
One year.
One year.
One year.
One year, throughout that one year, Kullum hits different. Kullum hits. That's why I have Ina da good yaƙin cewa har abada hakan zai kasance, because ban taba jin cewa wai ranar kaza ta fi min ranar yau daɗi ba.
Spontaneous. Daɗi ba.
Because duk ranar da je sai in ji kamar yau muka fara soyayya, duk ranar da sai in ji kamar yau muka fara kaza, every day. That's why kawai na sami wannan good yaƙin cewa
That is sweet. That is sweet. Be spontaneous. This is spontaneity. Okay. So now let's do this. Who is more romantic?
He is.
He's more romantic. Why did you say it was not romantic? Did you like bash wahala?
Na lokacin I'm giving her the stars vibe. Babu soyayya, babu eh, haka kawai wannan ke ne kawai haka.
Amma aka fara love ɗin suka fara.
Sai na gane who he is.
Sai ta gane cewa
Bas, bas, bos, bos. I love this. When you love, you will love everything.
And I have one thing, like idan ina kallon movies haka ko ina karanta labarai or something like that, ko irin reels haka A Instagram ko TikTok or Facebook or anything, idan na kalla, I used to learn so many things from that.
Instagram. From them.
Yeah, there are some things that ko wani abu ma idan yanzu ne ka duba notes ina a wayana, zaki ta ganin abubuwa da yawa na rubuta kaza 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 kaza, like ko da yaushe. Like sometimes if I feel like yau me zan yau me za mu yi discussing akai, ko zan duba notes ina, ga su nan many things. Ko kullum ina da abin da za mu yi discussing, kullum ina da abin da zan mata, because akwai abubuwan da nake learning sosai daga wannan, because farin ciki na in ga tana farin ciki, dan har duk ranar da ta ɓaci rai, so ba farin ciki a tattare da ni. Seriously, that's my weak point da ta sani. That's my weak point. Dan tana son ta ɓata min rai, kawai sai ta cikin kunu without doing anything, kawai haka za ta cikin kunu. To ita kuma yanzu shi kenan na shiga tashi hankali, because a koda yaushe na sa wa ciwon zuciyata cewa duk ranar da Nafisa ta ji gidana ko soyayyata ko, sorry, gidansu ko soyayyar wani ta fitawa, so I have failed. So shi yasa ko da yaushe ƙoƙari nake in ga na burge ta, na burge ta, na burge ta, and I'm succeeding because duk ranar da duk ranar da Nafisa ta ji
This love will reach everybody at last.
Insha Allah.
ɓacin rai, kawai sai ringa jin, ya Allah, sun zo sun bani yarsu, iyayenta suna son ta, like to yanzu idan ta ɓata rai ya zan yi? Shikenan, I have failed. Haka zan ta zo ta cewa, Nafisa, me ya faru? No, mood swing ne. Like tana ce mood swing ne ko mood ɗinta ne canja. Tun kafin mai aure, duk lokacin ta faɗi mood swing ne ko mood ɗinta ne canja, daga lokacin nan na gane cewa so take ta wahalar da ni. To still na san cewa take ta wahalar da ni, but still abun yana ta damuna. Still zuciyata fa na san so take ta wahalar da ni, but still zuciyata ta ki yarda. Har yau abin da nake ƙoƙarin koya wa zuciyata ta yarda cewa gashi gashi, but zuciyata ta ki ansa har yanzu. Still I want to learn, har yanzu na kasa.
Ai ba ka learning but you will not learn.
Yeah.
Wallahi, love is beautiful, and we love intentional men. Like, how many guys would you see like they are putting in so much work to make their relationship work? Like, Nafisa, you are lucky. God.
That's what she always say. Yeah.
No, no, no. Mama, you're lucky. Congrats. We're going to do maybe a 1 year or 2 years anniversary interview, and we're going to see if this love stays like this.
Inshallah.
It will always
Inshallah.
Inshallah, inshallah.
Every year.
I pray it stays.
Every year.
You said every year. Okay, so who is more likely to start a dance party in the house?
Okay.
Who is more likely to forget an anniversary or any of the important dates that we have that you guys share?
None.
One of us.
Really?
Yeah.
You're always alerted.
Yeah.
Who is more likely to plan like a surprise date or any kind of surprise?
Me.
Wallahi, Muhammad is a lover, lover boy, lover boy. Oh my God.
That's abin da aka sani a secondary school kenan.
Really?
But me, ba soyayya nake da wasu amma, but ina gyara soyayya wasu.
But I guess, yeah.
Seriously.
No, idan yana soyayya da na zaki sani.
Yeah, definitely.
My parents will definitely tell her. So
You know, that was how but no wonder maybe your clique who soyayya ne. We played a game during her sweet soiree. And then I told them to give us pick-up lines. Oh, come on, say like giving us bitter blockers and my and apple. I don't eat apple because of the apple of my eye. I think your clique are lovely. You guys will investigate. This doctor, this thing will investigate.
Yeah.
Okay. So who is more dramatic?
Dramatic. I think I am.
She?
I am.
Because why would you have been doing mood swings?
Eh mana.
Kawai.
Hakan nan kawai, just kawai saboda ta wahalar da ni za ta fara mood swing. Tana fara mood swing, na san cewa so take ta wahalar da ni, but zuciyata ta kasa hakura.
Did I change?
No, you didn't change. Tun jiya sai da ta yi.
I'll change.
Being yesterday sai da ta yi mood swing. Seriously. Just sai ta yi mood swing.
I'll change.
Gaskiya change. Ki da ba wa bana wahala gaskiya. Amma ki dinga bashi kaɗan wani sa'in, amma ba
Eh mana, dan ba wuta sosai ba. A ɗan kunna ashana haka sai a kashe.
A'a, ni ba ban zuga ta ba. Irin ɗan
No, na wahala.
Gaskiya ki dinga wahala da shi. Ya. Hey! Okay. If you are single, this interview is going to oppress your life. Okay, so in the light of everything, in every relationship, in your whole life, sef, it is very important that you learn something from someone, because aka ce no man is an island of knowledge. So you have to learn. That's the only way you can grow. As things happen in your life, you tend to learn from them. So this question, I let's just get a bit more serious. What did you learn about life in your relationship? What did you learn about life with each other? So who's going to go first?
I should go?
Yeah, you can.
Okay. I've learned that duk wani abu idan naka ne, dole zai zama naka. No matter how. Kai za ka yi ta shan wahala ne, but just kai Ubangiji addu'a. And number two is that inna ma'al usri yusra. This way, duk lokacin da aka samu hardship, so Akwai abu mai sauƙi da zai zo.
Comes eight.
And then number three, I learned that komai kawai ka gaya Ubangiji zai ma. Wallahi, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an. It's real. And again, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah ba zai taɓa ɗora ma abin da baka iya ba za ka iya ba. So duk abin da Allah ya ɗora mana muna iya cinyewa. And so the last thing that I've learned from her is that tsafta. I've learned tsafta daga gare ta. Yarinyar nan tsafta ta har tunani na fara yi, anya ko wannan ba ta cuta ba ce ba? Tsafta ta ta yi yawa.
Tsafta na cikin imani ko ba
Exactly.
Tun muna dating, drop of abu, wai irin dan zuba abu drop kaɗan za ta fara, "Kar ka zubar, kar ka zubar, kar ka zubar, ka bari zan zuba ma, idan ka zuba zubarwa za ka yi." Seriously, I think that's all. And the last thing is that, oh, I've said it. Komai kawai ka wa Ubangiji kawai, ka just kawai ka roƙe shi zai maka.
Zama Allah.
Yeah.
So, Mamana, what do you have to say? What have you learned about life with your Muhammad?
Like patience is key to everything. Da ce a baya na ɗau, me za a ce, dokin zuciya ake cewa ko menene dokin zuciya?
Kin hau dokin zuciya.
Yawwa, Eh, na hau dokin zuciya, ban tsaya na saurare shi ba haka. Na fahimci abin da yake nufi, kawai na yi amfani da abin da yake zuciya na ne. Na haƙura kuma da abin da like nake ganin bai min daidai ba, while bai yi laifi ba, but I use it like as a weapon da zan yi hurting ɗin shi. Da ban yi haƙuri ba da ba haka ba. And communication, no matter how you fight, make sure that you communicate. Kun san matsalan ku, kun san wa yake da problem akan wannan issue ɗin, kun san cewa like what is the solution out. And then forgiveness.
Key.
Forgiveness. No matter how you were hurt, kar ka sake ka zauna kana jin haushi, because wani abin shi ke killing love, as he used to say. No matter how we fight, ba ma bacci sai mun yi resolving problem ɗinmu, and ba za mu kwanta muna jin haushin juna ba, ko kuma wannan ya ƙuntace wannan, ko da mun ma yi bacci haka da problem a tsakaninmu, ni da Tudu muna tashi mun manta.
Because sometimes muna manta akan ma me muke faɗa. Akwai ne na san ina jin haushin tana jin haushin nan, but da safe idan ta kira ni sai in ce kamar mun yi faɗa jiya ko? Sai ta me ya faru? Seriously, I already forgot.
Manta. So, alhamdulillah, that's very good. That's very good. So now, this question I want to ask you. I already told you guys I was going to say a little bit about their marriage life and their dating, right? So now you have dated for, you've known her all her life. You've dated, you've loved her for you don't know how long. You've dated for about a year, and now you're married for 10 days thereabout, right?
Yes.
So I'll throw the question to you first. Was what you're expecting, like in the marriage, did you get that, or did you get more? Or
I get more. Yes, because every day she's surprising me with different things.
Because I'm sure
So this girl, like sun tashi shekara 100 da aure.
Okay, what about you? And we know it's just like the marriage is new and the love is new and everything is striking everybody. But is it what you were expecting?
Yeah, I like the way nake expecting abu is more than that. I've seen more than that because like caring, even caring, ya canja how he used to talk to me, how he used to pamper me. It is different. Ba kamar irin na baya ba, na dating ba. And a baya, like closeness ɗinmu, despite cewa yanzu mun yi aure, definitely closeness ɗinmu sai ya ƙaru, but closeness ɗinmu ya ƙara mana sosai, irin affection sosai, and love ya ƙaru, ya yi doubling affection.
Hey, when I call you lovers of love, you know why? See, I love love. Oh, wallahi, I love love. You striking me there. Tell me my boy.
Like the time we were dating, za mu yi spending a day without making call, sai irin za mu kwanta bacci. But yanzu kawai idan ko masallaci haka ya fita, sai in ji I'm just lonely. Ko da a ce akwai wani a gidan, I'm just feeling lonely. I just want him back.
She's so celebrated.
Like bana son ga yayi nisa da ni, ko da nan da nan ne kawai na fi so in gan shi, ko da ba magana muke ba, at least I want to see him beside me.
Okay, that's very beautiful.
Idan fa yana karatu sai ce sa kujerarka a nan.
You don't see Hausa men that are actually like this. Honestly, Hausa men, they don't. I don't think. Okay, let me not say all, but most of Hausa men don't actually take their time to dress up, look fine, and put effort in the relationship. That's why you always see, "Malama, please hide my ID. Malama, please hide my ID." In dai ƙazanta ne, in dai menene, in dai menene. But honestly, it's actually very beautiful to see people, how a Hausa man, like, this is like, I'm commending you, Babana. No, no.
He lacked nothing. Seriously, he lacked nothing.
And yau ita ta fara koya min because lokacin da muka dan fara magana haka, sai irin take gaya min type of men da take so. Take cewa tana son namiji ɗan gayu. Sai tana son namiji ɗan gayu, tana son kyakkyawan namiji. Na ce to, like sai na fara ta yadda zan fita yadda na fara ganewa to shin kyau na ya mata ko mata, kin san kowa akwai kalar kyan da yake so. Sai I asked her, I said that to what of idan iri na haka ya zo ce na san ki, sai, "Hey, you're not bad." I said to.
So you can check it on the box.
Take cewa like samun namiji kamata a kyau za a daɗe, wannan abu yana jinjirin ɗina. Ce to shi ke nan, shira abu ɗaya, shira kwalliya. So I asked her, what of kwalliya na? Ta ce wala I'm okay. Like ita irin haka take so, like idan ma tana irin future da irin namijin da take so ta aura, yanayin kwalliyarsa, definitely ni take sawa haka, because ta ce like na yi corrupting the mind ɗinta. Na ce me yasa ka ce na yi corrupting? Na ce the way corrupted my mind is that duk wani namiji da aka ce namijin aure, kai nake kallo, and I know samun namiji kamar ka zai min wahala. So shi yasa da duk wani namiji aure kai nake kallo. So definitely idan na ce zan kalli wani features na wani daban, like it will not match.
So idan ce kwalliya irin ka nake so, idan ce kyau irin ka nake so. So a lokacin ban san signal take bani ba cewa tana so na. Seriously, a lokacin tunani na kawai irin yana dan burge ta ne kai haka kai shi kenan ba na, because kai ina na yi irin sister zoning ɗinta. My sister.
Oh.
From sister zone, they now love zone themselves. Okay, one last serious question. How now? This is like just a few days I know hour, like you've been married for just a few days. Inshallah, you have till forever to go.
Inshallah.
So now with all these things, with all the love and the positive energy that you guys have, how do you envision your lives in the next 10 years? Whoa. 10 years.
I've already corrected her mind. Because wannan future ɗin da na sa babu ita, kawai I just kawai sai na zo saka ta shikenan. So definitely idan tana tunanin future ɗinta tare da ni, to abubuwan da ya shafe ni komai yadda na tsara haka ta tsara. But I don't know, let her go first because I don't know ko kuma ba haka bane.
No, you tell us then before he tells us. How do you envision your lives in 10 years? Maybe she has something that you don't know presently future.
Like as he said earlier, lokacin da yake faɗa min ba kawai abin da babu shine ni, that was me babu. So yanzu tunda ya including ɗina a ciki.
So how do you picture it? What's the picture?
Like I used to picture it as a blissful life, a life with treasure, without stress, just a blissful and lovely life.
Yeah, I know.
Four.
What in 10 years?
In 10 years? Zuwa lokacin? Two ko? Three, two,
Four.
Four, three.
No, four.
Four. As you said.
As she said, as you say, how do you envision your lives in 10 years? Like in a picture, how do you see it? With her inclusive, definitely. Yes.
Yeah. Definitely in 10 years, I have finished with this medical school, inshallah. And I'm doing my master's. Oh, I finished my master's. Maybe PhD or working somewhere, no, but not in Nigeria, definitely. Because duk yadda nake future da rayuwarmu da ni da ita, not in Nigeria. Because Nigeria, there are some restrictions.
What kind of restriction?
Peace ba. No, they are thinking like we are not couples. No, like, and this mentality of Hausa people, Manzo sallallahu alaihi wasallam yana wasa da matarsa har tsere suke yi. Therefore, idan ka duba gidan manzo sallallahu ba ka ce a gida suke tsere ba ko? I don't know. It is a gida suke tsere ko kuma waje suke zuwa su tsere. But definitely there are some things that dole za ka yi a waje. Because I'm kind of someone that ina son fita da daddare with her, because ko auren mun sha fita. Haka nan kawai za mu fita da daddare, and here is not safe. But da akwai garin da idan ka je ko ƙasar da idan ka je, you are safe, za ka yi yawo, and like that late night drives, ina bala'in son shi and so on.
Muhammad is not designed for Nigeria. He is not designed for Nigeria. No, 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 no. Or you can go to Lagos, Abuja, like, yeah. But I think
No, I love to live in Arewa.
Arewa.
Yeah.
So Arewa.
Definitely Kano, Arewa ma Kano ma kawai. I'm a Kano guy. You know, all those Kano guys suna zama sun son Kano.
Eh, to amma
Definitely.
But definitely a Kano, sometimes idan muka fita, like, zaki ga ko ina babu kowa and babu security da
Exactly. Babu wani yes. Duk da akwai inda ake Kano ake having nightlife, but not as free and secured as
Yeah, and kuma duk inda kace zaka je, duk irin yan kwalta ɗin nan za ka gani, and they are too much there. And she's not comfortable there. There are some places that ba za ka iya ɗaukar matar ka kai ta ba.
Kai ta ba.
And even in Abuja, akwai inda like they are suna yin, no, they live their life normally da whatever, but you can't take your wife there. Because duk mutumin da ya ga matar can, but akwai kuma inda kawai an ware, this is for the couples da waye da waye, mutum zai ce sha'aninsa da waye da waye.
Muhammad kawai in life ne. A ci life, baby. Kawai. Wallahi tallahi, we only live once, babana.
Live your life. Live life as it comes, one day at a time. Inshallah, it's going to be blissful. Inshallah.
Inshallah.
So there's something I normally do with couples at kowane event, but it happens that in a bikin ku ba mu yi ba. Sai da kuma I was like, okay, it was like a lot of things that we did, so we didn't do that. So now I'm going to do that with you guys. What do you call her? What do you call him?
I call her princess.
But now she's a queen. Come on. She's not your queen. She's a princess at her father's house. Queen in your home.
Yeah, that's before. Har so sunan ya riga shiga baki na shi yasa.
So what do you call him?
Babe.
Babe. Okay. So yanzu ina son ku ba ma kanku. I want you guys to give each other a nickname. But na sunan abinci. Abinci ma traditional food. This is what I always do at every event. So we didn't do it in yours, so like, and I have to like do it. We have to do it. So ina son ku ba junan ku sunan abinci na gargajiya. Yes, a traditional food.
I'll call her shinkafa da wake.
Garau garau ka ga kira.
No, not garau garau, because shinkafa da wake kala kala ce. But ita irin nata ko? Ita ba ta yi ta yi normal ta parboiled rice normal, sai an yi ɗan decoration da waye da waye da waye da waye da waye da waye.
Ma shinkafar ta aka saka mishi cinnamon da bay leaves da Su carrot da su sausages a ciki.
Yin mana.
White rice ne fa.
But if I say shinkafa da wake, ina nufin irin nata.
Irin nata.
Because ko shugaban kasa sai ya je ya ƙara. I'm serious.
Wallahi kuma ce, wallahi kuma abinci da daɗi. Na ci. To shinkafa da wake.
And the reason why I call her shinkafa da wake because shinkafa da wake is everyone's favorite. Kowa yana so. Ni ban taɓa ganin wanda bai san shinkafa da wake ba. And it's my favorite food, so definitely my favorite, everyone's favorite.
Shinkafa da wake, what would you call it?
Sakwara with egusi soup.
Poundy, poundy. To ka san me za a yi yanzu? Idan anytime ta ce tana da wannan mood swing ɗin nan, tana mata ɗan ɓata ranta, like let her just be moody so that you ma you be moody. Ka san me za ka mata? Anytime you see her like that, me that I always give you that money. Aure is supposed to be forever, inshallah. And it's And you guys should play a lot.
Inshallah.
So wannan is just free free things da ke ba ma couple. In kaga ta ɓata wannan ran, she's trying to give you tough time. Tana ɗan maka mood swing ɗin nan. Kawai ka ɗan riƙe kumatun ta mata irin shinkafa da wake, shinkafa da wake. She's going to laugh. You see, and then sai kuma ka yi farin ciki. Ita kuma idan ta yi, in kika ɓata mishi rai, irin ya ɗan wannan ɗan kike mishi kina sakara sakara ƴan sakara sakara. And you guys will laugh and then we'll have everything. So yanzu, with I think this is the last question. It's not even, it's just few activities we're going to do now. So we're going to do this or that. But I want you guys to answer at the same time.
Okay.
Okay.
At the same time.
Okay.
So I'll just say this or that and then you pick which one. So let's try. Early bird or night owl?
Early.
I said the same time.
Late.
So he's an early person, you're a late person. Am I you that you like a nightlife? Which how are you an early bird? Okay. Eat at home or dine out?
Eat at home.
Eat at home.
Book or movie?
Movie.
Movie.
Surprise date or planned date?
Surprise.
Words of affirmation or act of service?
Act of service.
Words of affirmation.
Okay, he's a lover boy. Love notes or love songs?
Love songs.
Okay. Coffee date or ice cream date?
Ice cream date.
Tea or drink?
Drink.
Drinks.
Okay. Breakfast in bed or dinner by candlelight?
All.
Oh, wow. You like what?
I like both.
Okay.
What about you?
But
So what did I say both? This one is last one that I'm doing. Love or money?
Love.
Love.
Yeah, they said the love.
No, because I don't have anything. Now I don't have anything. You know I don't have anything. Ban da kuɗi. Ko ina da kuɗi ne? Ban da komai. And she loves me like that. And she's willing to stay with me like that. So definitely.
Because we have a bright future, Inshallah.
Love.
Yeah, inshallah.
So now, this is going to be the, like, it's not a question. It's something that I want them to do for each other. And after that, like that will just bring us to the end of today's episode. So yanzu, you've known each other for your whole life, entire life. Ke zan ce for your entire life. You've known him tun kina ƙarama. So now I want you guys to look at each other, call each other's names, and make promise, like a promise that you will look at in the next 20 years and know that yes, na cika wannan promise. So I want you to look at each other and make promises to each other. A promise that you know you will fulfill and what you hope for. Promise they could promise each other something.
حبيبتي نفيسة، إني أحبك حبا صادقا وحبا شديدا، وأنت حبيبتي وروحي ونور قلبي. أقسمت بالله لأن أحبك حبا صادقا ولا أدنى حتى أفارق الدنيا. I love you so much.
I love you more.
Kin ga ta fara mun shaƙin kallon nan ko?
Dear Muhammad, my husband, I truly love you and I promise to be with you forever. And I will forever be yours. You alone, just me and you. No one will interfere. I love you so much. I love you so much. I love you so much.
I love you more.
Ya Allah. This love, inshallah, is going to reach everyone. Everyone who will experience it firsthand. See how the profession of love. He professes his love in Arabic. You're my ruhi, my hayati, my qalbi, my life, my soul, my everything. I swear to love you. That's the translation of what he said. I swear to love you with all of my heart. And I've forgotten the words. And she, mashallah, honestly, love is beautiful. And I love what you guys have for each other. And the only thing we can pray for you, I and my viewers can pray for you, is may this love last till Jannah.
Inshallah.
Inshallah, nothing, nothing in this world, evil eyes, mouth, hasada, baƙin ciki, dukkan, inshallah, none will come to your side. None will interfere in your marriage.
Ta fahimta ce, it will not come, it will not even come. Kullum sai ta fahimta min addu'a. Even if I've done my own, sai ta ƙara yi.
Inshallah.
Ita bata yadda ba ma wai sai ta ƙara yi bayan ta wa kanta ta ƙara yi. So I've started learning ni ma sai in rinka jin kamar sai in rinka jin wannan guilt ɗin, me yasa ba na mata, so ni ma yanzu sai na fara yi mata.
Inshallah. Wannan Allah ya saka salama, sakina, mawadda a tsakaninku a cikin gidanku, ya Allah.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Allah ka bar wannan zuri'a. You know what?
Amin ya Rabbi.
His mom has my name. See, he has my dad's name. She has my mom's name. And me, like this Hafsa, I have my paternal grandmom's name. So, and it just happens that his own mom has my name. So if they now have their child, they might want to name her
Hafsa.
You see? Now that's our family again. So alhamdulillah, alhamdulillah. Honestly, this is the one of the best love stories I've heard, and I'm sure you would love it because I have actually. So this has brought us to the end of this episode, and alhamdulillah, may this love last till Jannah. And please, guys, do follow me on my TikTok and Instagram account, and also please subscribe to my YouTube channel, like, comment, and share, and so that you'll be able to see more of these love stories. And their events going to be on my page, on Instagram, TikTok, and also on my YouTube. Do well to just, like, engage, okay? And alhamdulillah, this has brought us to the end of this episode. See you next time. Keep your love going. Let's keep the love going. Let's keep the love going. Okay, bye. See you guys.
Bye.